To fa, turƙashi masu kallon mu da sauraron mu, sai dai rikici ya riga ya ɓalle a cikin shirin na mai dogon zango Gidan Sarauta. Sai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku cikakken shirin na Gidan Sarauta. Amma mai sauraro, muna mai ƙara roƙonka, idan wani ne ya kasance shigowar ka a wannan channel mai albarka, ya kamata ka nutsu ka tsaya ka ji abin da ke tafe a cikin channel ɗin nan mai albarka. Kuma muna ƙara mai roƙonku, idan wannan ne kasance shigowar ka na farko, muna mai roƙonku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa mai sauraro, turƙashi a yanzu shirin na mai dogon zango wato kwan Gidan Sarauta ya ƙara ƙawatuwa, ganin cewa fa a yanzu rikicin nan ya riga ya ɓalle, ganin cewa fa a yanzu Fa'iza ta kamu da soyayyar Sultan, sabon sarki da aka naɗa. Sai dai mai sauraro, za ku iya tunawa a baya an yi mun kawo muku shiri akan wannan sabon sarki wato kan Sani da Sarki, ganin cewa fa a shirin Gidan Sarauta ana mai laƙabi da suna Sultan. To fa sai dai ya kamu da soyayyar Bintu, ganin cewa fa mutum duka su biyun zai aura, ganin cewa fa a yanzu mai sauraro ka biyo mu a kasuwa an kawo kayan lefen Bintu, ganin cewa fa a yanzu Fa'iza an riga za a tambaye aurenta da ita da Yarima. Turƙashi sai dai mai sauraro, a ganin ka yanzu shirin ya zai ƙare, ganin cewa Prince Bello a baya baya nan. A yanzu Prince Bello baya cikin shirin na mai dogon zango wato kwan Gidan Sarauta, sabida a baya idan ba za ku manta ba shine wanda yake aure Bintu da Sumayya, yake auren Bintu da Fa'iza, ganin cewa fa Prince Bello ya sha wahala a baya. Sai dai an yi sabon sarki, ganin cewa fa a yanzu shi zai kula da wayannan muradan. To fa daga bakin Ma'azzam za mu koma, sai dai sarki ya ce muddin yana raye Ma'azzam ba zai auri Badariya 'yar gidan Tafida ba, saboda 'yar gidan ƙananan mutane ce, mutanen da ba su ɗauke su a daraja ba. Sai dai Ma'azzam abin ya yi matuƙar ƙauna masa rai har da zuciyarsa, ganin cewa fa ya ja da ran sarki. Abin ya yi matuƙar ɓata wa sarki rai, ganin cewa a yanzu sarki ya yanke jiki ya riga da ya faɗi, ganin cewa fa ya ce 'ya'yansa duka soyayya ce take kamuwa da su, ganin cewa fa a yanzu Bello ya kamu da soyayyar Bintu, kuma ga Ma'azzam ya kamu da soyayyar Tafi Badariya 'yar gidan Tafida. Ganin cewa fa a yanzu Ma'azzam hankalinsa ya matuƙar tashi, ganin cewa Yarima ya masa umarnin cewa fa da ba zai auri 'yar gidan Tafida ba. To fa daga bakin Tafida hankalinsa ya yi matuƙar ganin cewa fa Tafida daman kwaɗayi ne ya kashi ya sa wa 'yarsa soyayyar Ma'azzam, ganin cewa fa ɗan sarki ne kuma jikan sarki. Ganin hakan yanzu Yarima ya janye aurensu da shi da 'yar gidan Tafida wato kwan Badariya. To fa sai dai masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri dai dole da abu yana faruwa ne a cikin shirin na mai dogon zango wato kwan Gidan Sarauta. Sai dai me za ku iya cewa ganin cewa a yanzu shiri nan mai dogon zango Gidan Sarauta, tunda a baya babu Prince Bello, yanzu an yi sabon sarki, ya zai kasance? Sai dai mai sauraro ku biyo mu ganin cewa mun ɗura muku cikakken shiri a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, sabida an dawo shirin na mai dogon zango wato kwan Gidan Sarauta. Amma muna mai ƙara roƙonku mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ku wannan channel, muna mai ƙara roƙonku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mai sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku, sai kuma ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku cikakken shafukan mu na sada zumunta, ganin cewa fa Gidan Sarauta yana nan tafe, ganin cewa fa a bayan sallah za a dawo Gidan Sarauta mai zago. To fa mai sauraro, ku ci gaba da.